أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, yau muna 23 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya yi daidai da 23 ga watan uku miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2025. A Hausawa suka ce haushin daɗi karewa. To abun bakin ciki ne, abun damuwa ne ga zuciyar dukkan mumini yanda watan Ramadana ya juya baya yake tafiya, yake bankwana, kuma bankwana irin na wanda ba mu san za mu sake haɗuwa da shi ko ba za mu sake haɗuwa da shi ba. Saboda haka abu ne mai tada hankali sosai, abu ne mai saka damuwa sosai, amma muna roƙon Allah, Allah ya sa mun dace da Lailatul Qadri, Allah ya sa an amsa addu'o'inmu, Allah ya sa muna cikin yantattu, Allah ka saka mu cikin wanda Ramadan za ta cece su, albarkan manzan Allah. Babu daɗi faɗin cewa yau za mu yi khatma, babu daɗi faɗa ɗin, amma kuma muna roƙon ya zamanto khitamuhu miskun wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun, ya zamanto cikawa ne mai alkhairi, mai albarka, mai ƙamshi, kuma Allah ya karɓi abin da muka yi. Duk kurakuran da muka yi Allah ya yafe, duk kurakuran da muka yi Allah ya yafe, duk abin da muka yi na alkhairi da albarka Allah ya kai ma shehunanmu da iyayenmu, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna cikin suratul An'am ne, to za mu karanta aya ɗaya sai kuma mu karanta saƙuƙuwa na 'yan uwa, sai kuma mu ji abubuwa daga manya-manyan malamanmu, musamman ga babana nan masoyina alkhalifa khalifan Maulana Sheikh Aminu Amir al-Auliyai, uba ne gare mu wanda duk al'amuranmu yana ciki, Allah ya saka masa da alkhairi. Ga sauran manya-manyan baki a gefe na dama har yanzu ga Sayyidi Nurain, jikan Maulana Sheikh Tahiru Usman Bauchi, wanda shi ma muna tare da shi. Ɗazu muka gama magana da malaminmu yayanmu Alhaji Ibrahim Sheikh Tahiru Usman Bauchi, yana umra yau, ya sauke umra, kuma ya ce a yi ziyara gurin duk 'yan uwa, kuma ya ce tare da shi ake duk wannan al'amarin. Allah ya saka da alheri. Sai kuma ga ɗansa nan Sayyidi Nurain muna tare da shi, Allah ya saka ma kowa da alheri. Ga sauran manya-manyan baƙi wanda daga ƙarshe zan ambaci sunan kowa, na dai yi ishara ne zuwa ga ɗaiɗaiku. To za mu karanta aya ɗaya zuwa biyu, sai kuma mu koma zuwa ga matsalolin da aka turo na tambayoyi, sai kuma mu yi addu'o'i ga iyayenmu da malamanmu, sannan kuma mu zo mu ba da abin magana zuwa ga manya-manyan baƙinmu su saka mana albarka. To Alaramma, ina ga mun karanta ayan nan na wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba, sai mu karanta aya na 84 da aya na 85, sai mu tsaya a haka insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين.
وإسماعيل
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
Allah Ubangiji bayan ya faɗi bai wanda ya yi ma Annabi Ibrahim da yadda ya zaɓi Annabi Ibrahim, ya ba da hujjoji masu ƙarfi wa Annabi Ibrahim. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha.
Inna rabbaka hakimun alim. Allah ya ce mun ba ma Annabi Ibrahim hujjoji da ayoyi da mu'jizozi da abubuwan mamaki. Sai ya ce ai sakamakon haƙurin da Annabi Ibrahim ya yi da jajirce wanda Annabi Ibrahim ya yi wajen isar da kalman Allah da ƙalubalen da Annabi Ibrahim ya fuskanta kuma ya yi haƙuri ya jure, to ai ga ma sakamakon da Allah ya bashi bayan waɗancan hujjoji ɗin. Wa wahabna lahu Ishaqa, mun yi masa baiwa da Annabi Ishaq bayan ya kai shekarun da ma ya ɗebe tsammani daga aihuwa, sai ga bushara nan ana yi ma ita Sayyidatuna Sara kan cewa da ta samu cikin Annabi Ishaq, har take ce a alidu wa ana ajuzun wa haza ba'li shaykha. Sannan bayan Ishaq mun bashi Yaqub, ma'ana Annabi Ishaq shine ya haifi Annabi Yaqub. Kullan hadaina, duk waɗannan mun shiryar da su, mun ba su shiriya irin wanda muka ba ma Annabi Ibrahim, kuma mun ba su annabta. Wa Nuhan hadaina min qabl, annabi Nuhu ma mun shiryar da shi gabanin Annabi Ibrahim. Tsakanin annabi Nuhu da Annabi Ibrahim shekara 283. To shi ma annabi Nuhu mun ba shi shiriya kamar yadda ya kira mutanensa zuwa ga shiriya. Amma shi jarrabawan annabi Nuhu ba akan mahaifinsa ba ne, kamar yadda shi jarrabawan Annabi Ibrahim akan mahaifinsa ne. Annabi Ibrahim Allah ya jarrabe shi sai ya zamanto baffansa Azara a wani ƙaulin, wani ƙaulin kuma babansa Azara shine ma shugaban kula da gumaka. Amma malamai da yawa daga ciki akwai malamanmu magabata sufaye suna nisan tafassaran kasancewan Azara shine baban Annabi Ibrahim, saboda yanda Allah ya tsarkake nasaban annabawa kuma Allah ya tsarkake nasaban manzon Allah, kuma kamar yadda muka san zirin nasaban manzon Allah ya biyo zirin nasaban Annabi Ibrahim ne alaihi salatu wassalam. Sai ake ce to Azara ɗin nan, wa izqala Ibrahimu li abihi Azara atattakizu asnaman aliha, Azara ɗin ba babansa ne mahaifi ba, Azara ɗin baffansa ne wanda yake wa ga mahaifinsa. To a nan sai aka ce Annabi Ibrahim da Allah ya masa jarrabawa ta ɓangaren Azara, to shi ma annabi Nuhu Allah ya masa jarrabawa ta ɓangaren ɗansa Kan'an, kamar yadda Allah ya faɗa mana a Alƙur'ani ko wa qalar kabu fiha bismillahi majraha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibal wa nada Nuhu ibnahu wa kana fil ma'zili ya bunayya irkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin qala sa'awi ila jabali ya'simuni min al-ma' qala la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim wa hala bainahuma al-mawju wa kana min al-mughraqin. Allah ya ce ga annabi Nuhu nan wanda shine shugaban shari'a a zamaninsa, shine annabin zamaninsa, shine wanda duk wanda za su tsira a zamaninsa ta hanyarsa za su tsira, amma ga shi ga ɗansa, ɗansa ya biye wa kafirai, shi kuma yana kiran ɗan yana ce ka zo ka hau jirgin nan kar ka zamo cikin kafirai. Shi kuma yana ce a'a ni zan bi, wato zan je in hau saman dutse, dutsen nan shi zai kare ni gabarin wannan raƙumin ruwan. Ya ce ai la asimal yawma min amrillahi. To shi yasa Allah ya haɗo bayanin Annabi Ibrahim da annabi Nuhu, saboda in Annabi Ibrahim ga jarrabawansa nan ta ɓangaren Azara, to shi ma annabi Nuhu nan ga jarrabawansa ta ɓangaren Kan'ana ɗansa. Saboda haka Allah yakan iya fitar da rayayye cikin macecce, kuma yakan iya fitar da macecce cikin rayayye. Wa Nuhan hadaina min qablu wa min zurriyyatihi Dawuda wa Sulaiman. Daga zuri'ansa, to damiri a nan yana komawa ne zuwa ga Ibrahim da Allah ya ce wa wahabna lahu, lahu ɗin nan aljar wal majrur, damirin yana komawa ne zuwa ga wane? Zuwa ga tilka hujjatuna atainaha Ibrahima. Wannan Annabi Ibrahim din to wa min zurriyatihi, daga zuriyarsa. Ma'ana wannan damirin ba yana komawa zuwa ga aqrabi wato ismin ba ne da yake kusa da shi, sunan da yake kusa da shi shine Nuhu din. A'a, yana komawa ne zuwa ga wato Annabi Ibrahim da Allah ya ambace shi a baya. Wa min zurriyatihi, daga zuriyan Annabi Ibrahim akwai Dawud, annabi Dawud, wa Sulaiman da Annabi Sulaiman. Su kuma Allah ya haɗa su kuma ya fara gabatar da su sabila da an ba su annabta kuma an ba su mulki. Wa Ayyuba wa Yusufa, da annabi Ayyuba da Annabi Yusuf, su ma duk suna cikin zuri'an wa? Suna cikin zuri'an Annabi Ibrahim. An haɗa Ayyub da Yusuf saboda jarrabawa da kowanne a cikinsu ya gamu da shi. Annabi Ayyub mai dukiya ne, mai mulki ne, mai iyalai ne, mai zuri'a ne, Mai lafiya ne, mai ƙarfi ne, kyakkyawa ne, amma Allah ya jarrabe shi da kyansa, cikin kyansa, cikin iyalansa, cikin mulkinsa, cikin dukiyansa, sai da ya zamanto babu komai a tattare da shi, sai annabtan nan kuma ya zamo mai haƙuri. Har Allah ya ce inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Mun same shi mai tsananin haƙuri, madalla da wannan bawa. To haka shi ma Annabi Yusuf, wato an jarabce shi cikin ‘yan uwansa, an jarabce shi cikin wahalhalu tun yana shekaru na ƙanƙanta aka raba shi da mahaifinsa, mahaifiyarsa ta rasu kafin ya zo ya gamu da jarrabawan jefa shi a rijiya, sannan aka jefa shi a rijiya, sannan ya rabu da mahaifinsa shekara 40, sannan aka sayar da shi a kasuwan bayi, sannan aka kawo shi aka saka shi a fursuna. Wannan duka strategy ne na tafiya zuwa ga minassan girma da nasara wanda Allah ya tanada masa. Wannan yake nuna azaimul minani ala qanatiril mihan, manya-manyan kyauta suna zuwa ne a gadon bayan jarrabawoyi. Idan Allah ya nauya ya jarrabawa ga bayi, to Allah yana son ya gwaɓaɓa kyauta ne, Allah yana son ya girmama abin da zai bayar ne. Shi yasa manzon Allah ya ce ashaddu bala'an al'anbiya'u summa al'amsalu fal amsalu fal amsal. Wanda suka fi kowa shan jarrabawa su ne annabawa, sai misalinsu da misalinsu da misalinsu, ma'ana wanda suka biyo bayansu. Shi yasa idan za ka juyo ka duba shugaba Annabi Muhammad, wanda shine gayatul kusuwa, shine muntahal umur, gaba ɗaya al'amura ana juyowa ne a kalle shi. To idan ka juyo, marhaban Sayyidi Adam ɗan Maulana Sheikh Tahir, a bashi gurin zama. A'a, a'a, zauna sayyidi, zauna sayyidi, zauna. To Sayyidi Nurain, a bashi kujera ta can. A'a, Allah ya ƙara albarka. Kun ga wannan su ne magabatanmu. Kun ga irin gidan namu, waje ne wanda ana girmama babba kuma ana jin tausayin ƙarami. Sa'ansa ne, kusan sa'ansa ne a shekara, amma ya girme shi. Shi Adam ɗin babba ne, amma kwanan nan ya yi aure. Amma kaga da ya zo sai ya tashi ya bashi gurin zama. Wannan hadisin manzon Allah ne da ya ce laisa minna man lam yuwaqqir kabirana wa lam yarham saghirana. Kuma haka tarbiyan gaba ɗaya yake. Allah ya kara Maulana Shehi lafiya. To idan aka juyo aka duba Annabi Muhammad, sai a ga Annabi shine shugaban wanda Allah ya jarabce su kuma suka ci jarrabawa, shugaban masu haƙuri, shugaban masu kawaici, shugaban masu dattako, wanda ma dai ga jarrabawa gadan-gadan ta tunkare shi, amma ba za ka ji yana neman tsari ma daga jarrabawan ba, sai dai yana ce Allah, in dai baka yi fushi da ni ba to ban damu ba, babu komai. In lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali lakinna afiyatuka awsa'uli. Wannan shine maganar da manzon Allah yake maimaitawa a Ta'ifa lokacin da aka jefi manzon Allah da duwatsu, aka haɗa manzon Allah da wawaye suna zagin manzon Allah. Haka idan ka sace duban manzon Allah sai kaga shine tun yana cikin mahaifiyarsa mahaifinsa ya rasu, tun yana shekara 6 mahaifiyarsa ta rasu. Duk wani wanda zai ba shi kafala da kulawa kafin ya kai shekara 40 sai da wannan mutumin ya tafi. Sai Sayyiduna Abu Talib, shi ma shekaru ‘yan kaɗan ya zauna, shi ma Allah ya ɗauke shi. Har ake tambayan Ja'far ibn Muhammad as-Sadiq, aka ce me yasa Allah bai bar Annabi cikin gatan iyaye da wanda da su ba shi kariya na dangi da sauransu? Sai Ja'far ibn Muhammad as-Sadiq ya ce likai la yakuna li ghairi al-haqqi i'timaduhu, saboda Allah baya son Annabi ya dogara da wani wanda ba Allah ba. Li'anna al-i'timada ala al-khalqi min alamati al-iflas, saboda a bar mutum ya dogara da wani, yana jin babansa zai kare shi in da a taba shi, gyatumansa za ta kare shi in da a taba shi, dan uwansa wane, sarki wane, kaza kaza, to wannan alama ne na talauci. Cikan wadata shine mutum ya zama bai da kowa, bai da komai sai Allah, bai da wani wanda zai jingina da shi sai Allah. To wannan idan kaga Allah ya bar mutum haka, to Allah yana son ya ba wa mutum kariyan da duk duniya babu wanda zai iya ture shi ko ya iya taba shi. To haka Allah ya jarrabi Annabi Yusuf, ya jarrabi Annabi wato Ayyub wa Musa wa Harun, da Annabi Musa da Annabi Haruna duk suna cikin zuri'an Annabi Ibrahim, wanda Annabi Musa jikan Annabi Yusuf ne, kamar yadda Annabi Musa ɗan Imran ne. Shi yasa da ka duba ka ga wasu ayoyi sai ka ji ana ce Musa ibn Imran, Sai ka ji kuma ana cewa wato Alu Imran. Sai ka tambaya ka ce, to shin wancan Imran ɗin baban Annabi Musa shine wannan Imran ɗin na wato baban Sayyidatuna Maryam? Dan Allah ya faɗa mana inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran alal alamin. A can kuma da mu je a cikin suratu Maryam, Allah yana ce mana ya ukta Haruna ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Babanki ba mutumin banza ba ne. Sai aka ce to wani Haruna ne? Ana nufin Haruna dan uwan Musa. Wani Imrana ne? Imranan Musa da Imranan Maryam duk ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne, zuri'a ne wanda take tare da juna, juzur ɗinta yana ƙulle da juna, kuma ana wato saka suna na gado na maimaitawa. Don haka wato shi Imran na mahaifin Annabi Musa daban da Imran mahaifin Sayyidatuna Maryam. Mahaifin Sayyidatuna Maryam an yi takwara ne wa mahaifin Annabi Musa. Wasu kuma suka ce a'a, an yi idilaƙin sunan ne sabila da kasancewansu daga dangi ɗaya, kamar mutum kakaninsa, kaman a ce wato kaman a ce Bayero, gidan Bayero, da aka ji kowa yana ce Bayero, Bayero, Bayero. To haka shi ma Imran ɗin kaman suna ne na family ɗin, kowa yakan iya danganta kansa da Imran da Imran da sauransu. To Allah ya ce wa min zurriyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun. Dokta, bismillah, a ba ma dokta gurin zama. Akaramakallah, bismillah. Marhaban bikum, marhaban bikum. Malam Salis, a ba ma dakta. Yawwa, yawwa. To mun samu isowan babban limamin babban masallacin nan, masallacin Jarman Bauchi, Imam Ad-Doktor Muhammad Mujtaba Ibnu Sheikh Abdulkadir Musa Jahun. Allah ya kara masa lafiya. Na'am. Allah ya ce wa kazalika najzil muhsinin, wa kazalika najzil muhsinin. Haka muke sakamako wa mutane masu kyautatawa. Ma'ana duk mutumin da ya kyautata ya bi Allah, duk mutumin da ya kyautata ya bi Allah, to Allah zai kyautata masa. Kuma babu wani kyautatawa da Allah zai yi wa mutum a duniya na baiwa bayan soyayyen manzan Allah kaman Allah ya ba wa mutum zuri'a nagartacciya, zuri'a ɗayyiba. To Allah ya ce haka muke saka wa annabawa nan salihai muhsinai da wato kyakkyawan sakamako, mu ba su ‘ya'ya annabawa, mu ba su jikoki annabawa, mu ba su tattaɓa kunne annabawa. Wa kazalika najzil muhsinin. Na'am. Zakariya wa Yahya.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين.
Wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum min as-salihin. Wa Zakariya wa Yahya, da annabi Zakariya, wa Yahya da annabi Yahya. Su kuma an ambace su tare sabila da ɗa ne da uba. Annabi Zakariya shine mahaifin annabi Yahya, kuma sun gamu da jarrabawa iri ɗaya, dukka banu Isra'ila ne suka kashe su, kashe su aka yi. Dan mun san yadda banu Isra'ila su ne suka fi kowa kashe annabawan Allah. A rana ɗaya sun kashe annabawa guda 70. Afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun. Duk lokacin da aka zo musu da gaskiya sai sun yi rikici, sun yi jayayya. Annabi Isa ma binsa suka yi da su kashe shi, Allah ya ɗauki annabi Isa ɗin. To Allah ya haɗa Zakariya da Yahya saboda ɗa ne da uba. Kar mu manta da wancan kissan na Sayyidatuna Maryam da Allah ya faɗa mana a suratu Al Imran, da Allah yake faɗa mana ga yanda Maryamu ta zamanto mai ibada kafin ma a haifi Maryam ɗin, ga bakancen da uwan Maryam ta yi ma Allah: inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha unsa wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal unsa wa inni sammaytuha Maryama wa inni u'izuha bika wa zurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan wa kafalaha Zakariya. To annabi Zakariya da ya raini Sayyidatuna Maryam, duk lokacin da ya shiga gurin Maryam Kullama da kala alaiha Zakariya mihraba, ko a wani kira'an Zakariya'ul mihraba, duk lokacin da Annabi Zakariya ya shiga wajen ibadanta sai ya same ta da arziki na abinci daban-daban. Ya ce anna laki hadha, qalat huwa min indillah inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. To Allah ya ce hunalika da a Zakariya rabbahu. Annabi Zakariya da ya ga abin da Allah ya yi ma sayyidatuna Maryam, ya ga abin da Allah ya yi mata na albarka da karama da girma, sai ya roki Allah ya ce to shi ma rabbi la tazarni fardan, ya ce Allah kar ka bar ni ni kadai ni ma. To shine shi ma aka masa albishir da Annabi Yahya alaihi salam, wanda Annabi Yahya shi tun ran da aka haife shi Allah yake faɗa mana kuzil kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqiyya wa barran biwalidayhi. To haka Allah Ubangiji ya faɗa mana. To Annabi Zakariya da Annabi Yahya su ma duk suna cikin zuri'an annabi wa Annabi Ibrahim. Wa Isa wa Ilyas, da Annabi Isa da Annabi Ilyas, su kuma wajen gudun duniyarsu. Dan Annabi Isa matuƙa ne wajen gudun duniya, shi ko gida baya da shi. Annabi Isa matuƙa ne gurin duniya, kayansa ma ƙwaya ɗaya ne kayan sakawansa, ko ƙwaya biyu a wani ruwaya. Annabi Isa wato idan ana buga gudun duniya dai a cikin annabawa, to Annabi Isa shine ake buga misali da shi, sai dai kuma idan an zo gurin manzan Allah sai ya koma baya shi. A to waye da a zo da manzan Allah ya tsaya? Wallahi dole ya koma baya. Aqumu wal qiyamu ilayka fardun wa tarkul fardi anna yastaqimu. Ayumkinu man lahu aqlun salimun wa ma'rifatun yaraka wa la yaqumu. Ba yanda za a yi mai lafiyayyen tunani wanda ya san waye annabi ya ga annabi yana cin karowa. In mutum ya ga annabi yana cin karowa to ba tsayuwa dai ba, zama dai. In zai iya ma kwanciya zai yi, in zai iya likimo ma ya ɗauke numfashinsa to likimo dai. Annabi gayatul quswa, Allah ya ƙara mana son sa. To Annabi Isa dai shine shugaban masu gudun duniya a annabawa, amma Annabi Muhammadu ne a gaba da shi. Dan annabi shine wanda gudun duniyansa wato gudun duniya ne na isa da ƙasaita. Dan duniyan ta bi shi, ta ce mu zama zinare. Duwatsu suka ce ka taba mu zama zinare. Duwatsu suka ce Allah ya ce duk abin da kake so, in zinare ne, in lu'ulu'u ne, in yakutu ne, ka taba mu mu zama. Amma annabi a maimakon ya taba dutsen ya zama zinare ana yin rayuwa na mulki da jin daɗi, annabi sai ya ce to ni abin da dutse da mun shine in ina jin yunwa zan na ɗaura ka a ciki na, zan na ɗaura ka a ciki na. Warawadatu aljibalu shummu min zahabin an nafsihi fa araha ayyama shamami. Fa kaifa tad'u ila ad-dunya darurata man lawlahu lam tukhraj ad-dunya min al-adami. Shi yasa aka ce duk wanda ya guji duniya ai akan gane maci tuwo ne idan miya ya kare ko? Da aka ga mafi yawa idan an ce mutum mai gudun duniya ne, duniyan ne bata zo ba. Amma in ta zo ina zai je? Ai babu ganda zai je. To shi kuma annabi duniyan ta zo, kuma bayan an ba shi duniyan aka ce an haɗa da mulki. Bayan mulkin kuma annabtansa tana nan daram, makaminsa na Habibullahi yana nan daram, makaminsa na sahibul maqamil Mahmud yana nan daram, makaminsa na sahibul liwa'il ma'qud yana nan daram, kai makaminsa na sahibu laulaka laulaka yana nan. Kawai an ce masa an bashi dama in yana so ya zama mai kuɗi kawai attajiri. Amma annabi sai ce a'a, ai duniya bata dace da mu ba. To wannan shine ƙwaloluwan gudun duniya malam, ƙwaloluwan gudun duniya. Kana da ikon in ka mallaka ba zai taɓa matsayinka a gurin Allah ba, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna wadatansa ga barin duniya. Annabi shine shugaban masu gudun duniya. To annabi ne an halicci duniya dan shi, sai ya dawo kuma yana neman duniya. Ai gazawa ne. An halicci abu dan kai, sai ka zo kuma kana bara kana nema. Ai idan abu naka ne to ko juyawa ba ka yi ka kalle shi, sai ka bar ma masu nema ka ce to ku zo ku ɗiba. To matsayin manzon Allah kenan. Allah ya ce wa min zurriyatihi Dawud wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun kazalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas da Annabi Ilyas kullum min salihin. Duka waɗannan gaba ɗaya suna cikin salihai, suna cikin annabawa. To idan aka ce as-salihu, Shine waliyi. Duk da suna raba matsayin, akwai almuttaqi, attaqwa, akwai as-salaha, as-salihu, sannan akwai alwilaya, alwaliyu. Mutum kafin ya zama waliyi zai fara zamantowa muttaqi, mai tsoron Allah. Ittaqil maharima takun a'badan nas, warda bima qasama Allahu laka takun agnan nas, wa ahsin ila jarika takun mu'minan, wa ahibba lin nasi ma tuhibbu li nafsika takun musliman, wa la tuksiri dayka fa inna kasrata dayk tumitul qalb. Ko amma ainihin abin da nake so na nuna mana shine wato taqwa shine ubudiyya, ta yanda mutum zai fara wato samun kamalan ubudiyya, ta yanda mutum zai fara tafiya zuwa ga makamatu da za su ɗaukaka martabarsa a gurin Allah. To farkon matsayi shine wato bayan mutum ya zama musulmi, ya zama mumini, sai ya zama muttaki, mai tsoron Allah, sai ya zama salihi, salihin bawa. To daga lokacin da mutum ya zama salihi, a lokacin wato wilaya za ta fara barbaransa, wasu abubuwa na waliyai zai fara bayyana tattare da shi, kaman mafarkai masu kyau, kaman ya yi mafarki abin ya zo ya faru practical, kaman yana tunanin abu kawai sai ya ga abin ya faru, kaman yana tunanin wani mutumi sai ya ga mutumin ya zo ko mutumin ya kira shi a waya, kaman ya faɗi abu kawai sai a ga abin ya kasance. Ittaqi firasatal mu'mini, ko ittaqu firasatal mu'mini fa innahu yanzuru bi nurillah. To daga nan, daga salaha, to daga nan ne mutum zai kai matsayin wilaya. To shi kuma wilaya makamatu ne da manazilu da darajatu wanda Allah ne yake ɓoyewa ya zaɓi ma'abota wannan makamin ya ba mu wanda ya ga dama a yanda ya ga dama, kamar yanda Allah ya zaɓa al-qutbul maktum wal barzakhul muhammadiyyil ma'lum Maulana Sheikh Ahmadu Tijani a cikin sauran waliyan Allah. To kullum min salihin. Wasu kuma suka ce as-salihin mafi yawa in ka gani a Alkur'ani to ana magana ne da al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana duk waɗannan da a yi wato da a riskar da su da al'umman manzan Allah. In muka duba da mu ji Annabi Yusuf yana cewa rabbi kad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ardi anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Sai aka ce yana addu'an Allah ya sada shi da al'umman manzan Allah ne. To mu ma Allah ya sada mu da sahabban manzan Allah. Allah ya sa mu zama wa qalilun min al-akhirin, sullatun min al-awwalin, sannan kuma akwai sullatun min al-akhirin ko wa qalilun min al-akhirin. To mu muna son mu zo daga cikin na baya na baya, wato na baya na bayan da suka samu kusanci da manzan Allah. A bar mu da waɗannan zaɓaɓɓun bayan Allah da in mun gansu muke tunawa da Allah, muke nashewa cikin manzon Allah. Za mu tsaya a nan saboda da akwai ɗan mas'aloli kuma da akwai malamai da za su mana ƙarin jawabi. Allah Ubangiji ka maimaita mana Ramadan. Allah ka ba mu albarkan da ake samu a Ramadan. Allah ka riskar da mu da Lailatul Qadri. Allah ka yassare mana. Allah ka ba mu duk abin da muke buri na alkhairi. Ka kare mu da duk abin da muke tsoro na sharri. Allah ka ɗaukaka darajar mu a duniya da lahira. Allah ba dan mu ba dan manzon Allah. Allah ba dan mu ba dan albarkan manzon Allah. Wasu suna jafa'i wa manzon Allah, suna ce ba a nema dan shi, to mu muna nema dan shi ya Allah. Duk abin da ka ba mu, ka ba mu dan manzon Allah. Ka lamunce mana dan manzon Allah. Ka yi mana saboda manzon Allah. Allah ya ba mu kowa abin da yake nema. Allah ya ba mu alkhairin da ake samu a Ramadan. Allah kar ka tozarta mu a duniya. Allah duk abin da ake nema ka yassare mana, ba sai mun sha wahala ba. Allah ka saka mu cikin waliyanka. Allah ka sada mu da waliyanka. Allah ka mana kyakkyawan ƙarshe. Allah ka ba mu daman tuba kafin mutuwa. In mun mutu Allah ka ba mu wanda za su mana addu'a. In mun mutu Allah ka samu gamu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sadaqallahu alazim. Ina ganin za mu karanta matsalolinmu guda biyu zuwa uku. In muka karanta matsalolinmu guda biyu zuwa uku, sai kuma mu koma zuwa ga sauran malamai su sassaka mana albarka. Na farko akwai tambayan da aka yi min, ana son na yi bayani akan yanda ake sallan janaza kuma wani addu'a ake yi inda a yi sallan janaza. To sallan janaza farilla ne amma fardu kifaya ne, wasu suna ɗauke ma wasu. Shine idan mutum ya mutu, bayan an masa wanka, an shirya shi kafin a kai shi kabari, Sai a taru akan gawansa, a fuskantar da shi alƙibla, sai a yi masa sallah. Wannan sallah ɗin babu ruku'u, babu sujuda, kuma kowa sai an masa wannan sallah. Allahu akbar. Allah ya samu dace. Allah ya samu dace. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah. To yanda ake sallan janaza, idan an ajiye gawa ɗin, idan an ajiye janaza, idan namiji ne akan tsaya ta daura da kansa, idan mace ce kuma akan tsaya a tsakiyanta. Liman shine zai jagoranci sallan kamar yadda ake sauran salloli, amma kuma kowa sallansa yake yi. An gane ko? Idan an yi niyya an shiga sallah, liman ya yi kabbara ya ce Allahu akbar. Wato sallan janaza tana da kabbara ƙwaya huɗu. Kabbaran farko in liman ya yi kabbara, to sauran mamu ma da su yi kabbara. Ce Allahu akbar, idan an shiga sai ka karanta Fatiha. A kabbara na farko sai ka karanta Fatiha, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wato babu sallah ga wanda bai karanta Fatihatul Kitabi ba. Dogaro da wannan sai aka ce to in da a yi sallar janaza a kabbaran farko Fatiha ake karantawa. A kabbara na biyu sai a kira shugaban kwata-kwata Annabi Muhammad. To da a kai gawa kabari ne ba a sada ta da manzon Allah ba? Tana shiga mala'iku da su fafure ta. Ana gama Fatiha sai a yi salati. Kabbara na biyu salati wa manzon Allah ake yi. In an yi salati wa manzon Allah a kabbara na biyu, a kabbara na uku kuma a nan ne ake yin addu'a. Ana yin addu'a gwargwadon abin da kake da iko. In baka iya Hausa ba ma, da Larabci ba ma, da ka iya yi da Hausa. Allah ka gafarta masa, Allah ka ji kansa, Allah ka sada shi da Annabi, Allah ka gafarta zunubansa. Allah duk da ka iya yi da Hausa in baka iya ba da Larabci. Saboda addini yusrun, addini yana da sauƙi. Amma kuma bai dace a ce kana musulmi baka iya karanta addu'an janaza ba. Kai kana son a zo a tsaya akan gawanka ba a iya karanta addu'a ba? To kai ma da Allah in da ka tsaya akan gawan wasu, ya zamanto ka je ka koyi yanda ake yi addu'o'i da sauransu. To addu'an da ake yi a kabbara na uku shine Allahumma ighfir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu waghsilhu bil ma'i was salji wal bardi wa nakkihi min az-zunubi wal khataaya kama yunqqa as-thawbu al-abyadu min ad-danas wa abdil lahu daran khayran min darihi wa ahlan khayran min ahlihi wa zawjan khayran min zawjihi wa adkhilhu al-jannata wa najjihi min an-nar wa qihi adhaban nar. Duk da dai an samu sigogi daban-daban. Nan in ka karanta Ishimawi, a cikin Ishimawi ai da akwai addu'an sallan janaza. Kuma bai kamata a ce kana musulmi dai ɗan ƙawa'idi, Ahalari, Ishimawi ɗin nan a ce baka iya ba. Saboda haka lallai wannan shine addu'an da ake yi: Allahumma ighfir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu waghsilhu bil ma'i was salji wal bardi wa nakkihi min az-zunubi wal khataaya kama yunqqa as-thawbu al-abyadu min ad-danas wa abdil lahu daran khayran min darihi wa ahlan khayran min ahlihi wa zawjan khayran min zawjihi wa adkhilhu al-jannata wa najjihi min an-nar wa qihi adhab al-qabr. Allah ya tsare mu gaba ɗaya. Kuma Allah ya ji kan iyayenmu gaba ɗaya. Rahaman Allah ya kai ga iyayenmu. Allah ya sa duk abin da ake yi a nan suna jin sanyi, suna jin daɗi. Sai kuma a raka'a na, wato a kabbara na ƙarshe, wasu sun ce a kabbara na ƙarshe kawai idan an yi kabbara ɗin da a ɗan yi jumne, kabbara na huɗu kenan, a ɗan yi shiru na ɗan wani lokaci sai a yi sallama. Wasu kuma sun ce akan ƙara da addu'a. Addu'an shine: Allahumma la tuharrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi wa in kana musi'an fatajawaz an sayyi'atihi. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعلها حفرة من حفر النار. وصلى الله على محمد وعلى آل محمد. هو صلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Shikenan sai liman ya sallame, in ya sallame kuma sai ku sallame. To akwai abin da mutane da yawa suke yi, sun zaci kamar normal sallah ne, in an yi sallama kaga mutum ya yi haka, "Assalamu alaikum, assalamu alaikum." Ba haka ba ne, sallama ɗaya ake yi. Shi sallan gawa sallama ɗaya ake yi, ba sallama biyu ake yi ba. An gane ko? To Allah ya gafarta mana. Wannan tambayan ta fita? To alhamdulillah. Sai mas'ala na biyu. Shin ya halatta mutum Ya yi burin mutuwa saboda ciwo ko saboda damuwan duniya da yake damunsa? To annabi ya hana, ba a burin mutuwa. A hadisin Abu Huraira wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaita, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yatamanna ahadukumul maut imma muhsinan fala'allahu an yazdada khaira wa imma musi'an fala'allahu an yasta'tiba. Manzon Allah ya ce kar ɗayan ku yayi burin mutuwa. Duk abin da yake damun ka kar ka yi burin mutuwa. Saboda masu burin mutuwa mutum biyu ne. In ma mutumin kirki, to ai idan an barka kila kafin ka mutu zaka ƙara yawan aikin alheri sai mizanin ka ya ƙara nauyi, ko? In ma kuma mai zunubi ne, mai laifuka ne, kila idan an barka zaka tuba ka gyara ayyukanka, Allah ya karɓi tubanka.
نعم.
Saboda haka annabi ya ce kar ɗayan ku yayi burin mutuwa. Sai dai a wani ruwaya manzon Allah ya ce to in dai babu makawa mutum yana cikin damuwa na rashin lafiya, to zai iya wannan addu'an: Allahumma ahyini in kanatil hayatu khairan li wa amitni in kanatil mamatu khairan li, ko wa tawaffani in kanatil wafatu khairan li. Yace Allah ka raya ni in rayuwa alheri ne a gare ni, kuma ya Allah ka ɗauki raina idan mutuwa alkhairi ne a gare ni. To wannan shine addu'an da aka ce in ba makawa mutum sai yayi burin, to yayi wannan addu'a. Shi ma wannan matsalan ya fita. Mas'ala na uku, mas'alan gaba ɗaya ƙwaya uku dan amsa, sai dai a yi haƙuri, sauran kuma sai an haɗu a sauran karatuttuka. Mas'ala na uku, shin ya halatta a nemi albarkan manzon Allah? Mun ji wani malami yana ce ka nisanci cewa Allah ya maka dan manzon Allah, saboda kaman kana ƙaƙaba ma Allah wato wani hujja ne wanda dole sai yayi saboda wannan hujjar. Wai inna lillahi wa inna ilaihi. Ya laita qaumi ya'lamun. Allah ya kare mu. Ana neman albarkan manzon Allah da duniya da lahira duk albarkacin sa ake ci, da duniya da lahira duk arzikin sa ake ci. Duk wani mai daraja da ka gan shi, ko ba annabi ko ba mursale ko ba mala'ike, wallahi martaban annabi yake ci, wallahi albarkan annabi yake ci. Waɗanda suke ganin su kawai suna da wani sirri tsakaninsu da Allah na kai tsaye, to bismillah, su je gurin Allah kai tsaye, ga fili ga doki, ku je ku tafi, ku je gurin Allah kai tsaye. Mu dai mun saka annabi Muhammadu tsakaninmu da Allah. Wallahi mun saka annabi tsakaninmu da Allah, shi ne a gaban idonmu tsakaninmu da mu. Ba mu san Allah ba, manzan Allah muka sani. Shi ya zo mana da sallah. A sallah ma kuma sai da Allah ya ce mu ambaci sunansa. A tahiya ma ya ce mu ambaci sunansa. A kalman shahada ya ce mu ambaci sunansa. A musulunci ya ce mu ambaci sunansa. To wallahi babu ranan da za mu wadata ga barin manzan Allah, babu wannan ranan fa. In neman albarkan annabi laifi ne, to mun nema mun yi laifin. An gane ko? In laifi ne neman albarkan manzan Allah, to mun nema. Balle ma ba laifi ba ne. Dan wa Allah yake mana? Allah ma ba ma manzan Allah ba. Allah ya ce hal turzaquna wa tunsaruna illa bi du'afaikum. Arzikin da ake baku da nasaran da ake baku, kuna cin albarkan masu raunin cikin ku ne. Masu rauni fa, albarkan almajirai muke ci fa. A wani ma ruwayan da aka ce daga cikin Zabura, laulal baha'im rutta, ko ba daɗin dabbobi da suke kiwo da yara ƙanana da mahaukata da marasa lafiya, da Allah sai ya saukar mana da azaba. Muna fi cin albarkacin wasu ne a duniya. Amma kuma an zo maganar manzon Allah ka ce kar a sa annabi tsakanin mutum, kar ya shigar da manzon Allah. Ga annabi ya karantar, jiya na karanta mana hadisin tawassuli. Annabi ya ce mutum ya roƙi Allah, ya ce ya roƙi makaho, ya roƙi Allah, ya ce Allah na yi kamun kafa da manzon Allah. Allahumma inni atawajjahu ya Muhammad inni atawajjahu bika ila rabbi. Ga sahabban manzon Allah, ba ma annabi Muhammadin ba, su kwashe farcen annabi. Farce fa, farcen annabi, akwai sahabban da suka kwashe suka ce in sun mutu a saka da shi a cikin lifafansu. Gashin manzon Allah akwai wanda suka kwashe, kai annabi ma da kansa yake rabawa. Ba fa shi manzon Allah ba fa, abin da yake da dangane da shi. Bawalin manzon Allah, bawalin manzon Allah aka sha aka warke. Manzon Allah ya ce bawalin da aka sha ya haramta naman wanda ya sha gabarin wuta. La ilaha illallah.
Rigan manzan Allah ake wankewa. Waye yake warkar da cuta in ba Allah ba? Wa iza maridtu fa huwa yashfin. Amma sahabbai suke ɗaukan rigan annabi su je su wanke a bawa mara lafiya ya sha domin ya samu albarkar rigan annabi. To Allah ya tsine wa makiyan annabi albarka. Wanda baya ganin kiman annabi kan yayi asara. Wanda aka zuba wannan albarkan da saboda ba mu da wanda muka riƙe, ba mu da wanda muka riƙe tsanin mu zuwa ga Allah in ba manzon Allah ba. Allah ka mana, Allah ka mana saboda manzon Allah. To mun gama karanta mas'aloli, sai kuma sako na mutum guda uku da na yi magana da su, ko wasu na yi magana da su, wasu kuma sun san yau dan rufe tafsiri da na faɗa musu, suka rubuta mun sako suka ce to suna son na isar da wannan saƙon. Na farko da akwai yayanmu Sayyidi Alhaji Ibrahim Sheikh Tahir Usman Bauchi. Ɗazu ɗazu muka yi waya da shi, nake faɗa masa yau za mu rufe tafsiri, muna neman izini. Ce to lallai ga saƙon da yake so na isar zuwa ga dukkanin al'umman musulmi, musamman 'yan ɗarikan Tijjaniya da khalifofi da muƙaddamai da muridai, su kiyaye wazifa, su kiyaye zikirin juma'a, su kiyaye lazimi. Bayan farilla ba mu da gatan da ya shige wannan. Ba wani abin da zai sassauta mana fitinan duniya in ba wannan ba. Ba wani abin da zai sa mana nutsuwan zuciya in ba wannan ba. Saboda haka mu kula da wannan ahadin na Shehu Tijjani, domin ahadi ne da yake sadar da mutum da manzan Allah. Na farko kenan cikin sakonsa. Na biyu, duk abin da muridin Shehu Tijjani zai yi a da'iran Tijjaniya, to ya koma ya nemi izini daga gurin magabata, shugabannin Tijjaniya wanda Allah ya bar mana su a yanzu, kamar Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi da Maulana Sharif Ibrahim Saleh. Ce lallai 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 idan mutum wani abin da ya shiga cikin al'amarin ɗariƙa, a koma zuwa ga waɗannan shehunan. Su ne bangonmu kuma su muke kalla a wannan ƙasa namu, amma duniyarmu baki ɗaya. To mutum kar ya yi fatali da su a baya dan ya ga Allah Ubangiji ya masa wata falala, ko ya ga Allah Ubangiji ya girmama shi, albarkacin su muke ci. Saƙonsa na biyu kenan. Saƙo ya je? Saƙon shi na uku, addu'a ma waɗannan shehunai namu. Addu'a, saboda su sun ba da rayuwarsu ne da lokutansu domin mu mu samu alheri, domin musulunci ya riske mu, ɗariƙa ya riske mu, faida ta riske mu, mu zama nagartattu, mu zamanto ɗaliban ilimi. Ba su ji daɗi ba. Ko da yaushe babu wani ranar da suka taɓa kwantawa suka yi bacci mai daɗi face sai tunaninmu yana cikin zuciyarsu. Kamar yadda dai wani baitin Hallaju yake cewa, wallahi ma tala'at shamsun wa ma gharubat illa wa zikruka maqrunun bi anfasi. To haka ambatanmu yake cikin ransu, kuma ba su samu nutsuwa ba har sai da suka ga ga al'amari na alkhairinsu ya kafu, da 'ya'yansu da ɗalibansu sun hau kan wannan hanya. Na haka kar mu rabu da yi musu addu'a, kuma mu ma mu yi ƙoƙarin yadda za mu yi ma al'umman da za su zo nan gaba tanadin alheri, domin mu ma idan sun zo suna tunawa da mu, suna sa mana albarka. Sakonsa na uku kenan. Ya ce kuma daga ƙarshe a riƙe Allah. Allah shine kaɗai zai ba mu mafita akan matsalolin da muke ciki a ƙasar mu Najeriya gabaki ɗaya, da ma matsalan da duniya take ciki, don matsalan nan duk duniya ana ciki. To wannan shine saƙon Maulana Sheikh Ibrahim ibn Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi. Sannan akwai saƙon Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Makari. Saƙonsa shine a haɗu a riƙe igiyan Allah, a yi tamassuki da igiyan Allah wanda shine al'urwatul wusqa lam fisama laha. A yi ƙoƙari a riƙe igiyan Allah wanda ita ce la ilaha illallah. Duk saɓanin da muke da shi da sauran wanda muke da bambancin fahimta, to kowa ya sassauta tunaninsa, mu dawo mu kalli damuwan da yake damun al'umman musulmi, mu yi ƙoƙarin fuskantar wannan damuwa, domin babu abin da musulmi suke cutuwa da shi a wannan zamanin da ma zamanin da ya shige kamar saɓani wanda ya kai su ga kafirta juna da yaƙan juna da faɗa da juna. Inda za a taso wasu wanda suka gabata, wanda suka kunna wutan saɓani, a taso su su dawo a raye, to ba abin da da su yi nadamansa kaman Wato saɓanin da ya kai su zuwa ga kafirta juna ko yaƙin juna. Kai inda za a ba ma wanda suka mutu daman su dawo su gyara wani abu, to da su nemi su dawo su gyara saɓanin da suka daddasa cikin al'umman manzan Allah ne. Dan wallahi muninsa ya fi bom, ya fi bindiga, ya fi duk wani bala'in da kake tsammani. An raunata ƙarfin musulmi ta hanyar saɓani. Saboda haka su waɗanda suka fi kowa kaifafa saɓanin, suka fi kowa zuba fetur ma wutan saɓanin, su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su bar kafirta musulmi, su ji tsoron Allah, su bar bid'antar da musulmi, su ji a zo a haɗu gaba ɗaya, kowa ya riƙe fahimtansa, ya iyar ma fahimtansa, in dai yi wa'azinsa ya faɗi hujjojinsa da dalilansa, ba sai ya kafirta wani ba, ba sai ya zub da jinin wani ba, kuma ba sai ya nufi musiba ya samu wani ba. Dama Allah ya ce shi wannan saɓani sunna ne da ya halicci duniya akai, kuma ba za a bar saɓani ba har a koma zuwa ga Allah. Wannan shine saƙon Maulana Professor Ibrahim Ahmad Maqari akan a mu daɗa sassauta waɗanda dama mu kan ɓangaren mu alhamdulillah mu ne kullum muke ɓangaren sassautawa ɗin. In kaga an mayar da martani su suka taɓa mu, in kaga an yi kaza su ne. To amma har a ɓangaren mu ma, har a ɓangaren mu ma mu sassauta tunaninmu, mu fahimci cewa addini abu ne mai sauƙi, kuma ba abin da yake cutar da addinin musulunci kamar saɓani. Allah ya kare. Sai kuma saƙo na uku, saƙo na ƙarshe, akwai mutumin kirki masoyina Profesa Isa Ali Pantami, shi ma ya bani saƙonsa guda 5, ya ce a isar da wannan saƙon zuwa ga sauran mutane. Ya na ga kuna ta dariya. Wallahi. A to ba yanzu aka gama magana akan saɓani abin da yake jawa ba. To ai mu idan har muka samu daman da kan al'umman musulmi zai haɗu, musulmi yana son ɗan uwansa musulmi duk da saɓanin fahimta, ai mun ji daɗin mu, mun ji daɗin mu. Wanda lamarin addini ya haɗa ku da shi, ku yi lamarin addinin ku abun ku, wanda lamarin duniya ya haɗa ku, ku yi lamarin duniyan ku. To shi Pantami lamarin addini ne ya haɗa mu da shi, kuma na fahimci nagarta tattare da shi na mutumin kirki, ba lamari, ba wani abin da ya canja daga wannan. Kuma ni duk wanda na gamsu da shi, na gamsu da yanayin sulukinsa da tarbiyyarsa, zan iya magana mai kyau a kansa, saboda ni ba ɗan wani ba ne. Ko ba haka ba, magabatanmu mun ga sun saka musu albarka, don haka ba wani abu wallahi, ba wani abu wallahi. Ya ce nasiha guda 5 zuwa ga wato al'umma gabaki ɗaya yake so a isar. Nasiha na farko, ‘ya'yan al'umma, ma'ana al'umma su yi ƙoƙarin karantar da ‘ya'yansu addini, musamman kuma su yi ƙoƙari ‘ya'yansu su san ilimin Alƙur'ani, su haddace Alƙur'ani kamar yadda Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ‘ya'ya da jikoki mahaddata sun yi kusan 500, almajirai mahaddata kuma sun fi dubu kaza, ba a ma san adadin su. Ya ce to lallai haddan Alƙur'ani da kuma karantar da ‘ya'ya addini, wannan dai sa ‘ya'ya su taso da kyakkyawan tarbiyya. Ya ce abu na biyu kuma, duk yanda za a yi ‘ya'yayenmu mu taimake su, mu ɗaura su akan karatun zamani, sabila da samun wayewa irin na zamani, abin da ya shafi ilimin engineering, a likitanci, a science, a abubuwan da ya shafi handasa engineering, a abubuwan da suka shafi likitanci da sauransu. Duka mu yi ƙoƙari mu sa 'ya'yanmu a karatun zamani. Har a ɓangaren karatun addinin musulunci ma akan yi karatun zamani, mutum ya karanta Islamic studies, ya karanta menene Arabic language, ko ya karanta abin da ya shafi ulumul Qur'an, ko ya karanta shari'a, duka ana yi. To mu yi ƙoƙari mu saka 'ya'yanmu su yi karatu a zamanance saboda canjawar zamani. Abu na uku kuma ya ce mu yi ƙoƙari mu karantar da 'ya'yanmu makarimul akhlaq. Makarimul akhlaq, wannan makarimul akhlaq din shine zama da kowa lafiya, ba kuma iya wai sai wanda ma addinin ku ɗaya ba, har wanda ma addinin ku ba ɗaya ba, ka zauna da shi lafiya, ka mutunta shi, ka kare alfarmansa. Idan kuma abin da ya shafi addini ya zo, ka bar shi yayi abin da yake so yayi, kai ka koma ka yi addinin ka, la ikraha fid din. Amma kuma ka masa nasiha, ka kira shi zuwa ga addinin musulunci ta hanyar kyawawan ɗabi'unka. Haka idan mun sake dawowa gida tsakaninmu mu ƴan uwa musulmi, to mu yi ƙoƙari kyawawan halayenmu yana zamantowa title ɗin junanmu. Kar kawai dan ni ɗan ɗarika ne sai ma iya ɗan ɗarika zan yi makarimul akhlaq.
Kar wancan dan shi dan izala ne sai ma iya dan izala zai yi makarimul akhlaq. A'a, kowa ya mu'amalanci kowa. La yakun ahdukum imma'atan yaqulu ana ma'an nasi in ahsanu ahsantu wa in asa'u asatu walakin wattinu anfusakum an tuhsinu ila man ahsana ilaykum wa tajtanibu isa'ata man asa'a ilaykum. Wannan shine na uku. Na huɗu kuma ya ce sana'a da kasuwanci da noma da kiwo. Ka yi ƙoƙari ko da ɗanka ya yi karatu ka saka shi akan waɗannan abubuwa: sana'a, kasuwanci, noma, kiwo. Waɗannan abubuwan za su taimaka wajen rage damuwan da al'umma suke ciki. Inda alhamdulillahi da yawa a cikin malamai akwai waɗanda Allah ya taimake su, su ba su tsaya suna jiran wai sai malanta ta kawo su ci ba. A can gefe na ga Dakta Mujtaba can, har cewa nake, "Dakta, ba da ka rabu da gonan nan ba, kullum gona dakta, kullum gona dakta." In gan shi dai ya ɗauko har da motan tafiya gona ma na musamman. Amma dai ya rage ɗauka mun furof gaskiya, ya bar ɗaukan khalifa yana zuwa shi ɗayansa. Kuma alhamdulillah mu ma muna cikin wannan zirin, muna cikin wannan zirin. Mutum ya dogara da abin da zai mutunta kansa, ya rufa asirin kansa, ba wani ɗan duniya ya zo wai yana tunanin kai almajiri ne ya raina maka ajuwali ba. Don haka shekaran jiya wani ya kira ni, wai an ce wai na zo na karɓi sadakan kuɗi. Wallahi ya kira ni a waya, wai na zo na karɓi sadakan kuɗi. Na ce to inda gaske ne a bayar a kawo mun. Wai a'a, an ce sai na zo da kaina. Na ce wannan kuma ƙaryanku. Na ce wannan kuma ƙaryanku. Zo in karɓi sadakan kuɗi, ku je kun san masu neman sadaka. Amma a kofan gidan wani kan bara a ganmu muna miƙa hannu ba. A gun wani ɗan siyasa da mutuncin mu muke, in kuka gan mu da wani, shi ya kawo kansa, ba mu muka kai kanmu ba. Kuma albarkan manzon Allah, muna son Allah ya bar mu a haka, kuma muna son Allah ya rufa mana asiri. Kuma muna faɗan wannan ne a babun godiya ma ni'iman Allah, ba a babun muna alfahari akan mun fi wane ko mun fi wane ba. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Na ƙarshe kuma ya ce ana addu'a ma yara, ana addu'a ma 'ya'ya, kar ana tsine musu, ana yada alkhairi, ana yada addu'a, kuma ana roƙon Allah Ubangiji ya ba da mafita ma al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya. Wannan a taƙaice shine saƙon da shi Sheikh Professor Isa Ali Pantami ya bani, ya ce da Allah yana son a nan gurin tafsiri in isar ma al'umman manzon Allah, kuma na isar, na isar, alhamdulillah. To wannan ina ga mun zo ƙarshe, mun zo ƙarshe. Mun gode ma Allah, mun gode ma Allah. Abinda zan mayar da abu magana zuwa ga manya-manyan malamanmu. Kafin na mayar kuma zan yi magana guda biyu ne. Na farko, dan yi nasiha zuwa ga shugabanni, dan yi nasiha zuwa ga shugabanni su san cewa daman da Allah ya ba su dama ne wanda yana da lokaci, wanda Allah ya ba su dama mai faɗi ma, wanda ba wai shekara 4 suke yi ba. A'a, Allah ya ba su dama mai yawa. Yau babu wannan dama. Akwai wanda suka mulki duniya gaba ɗaya, kuma ba ce nuwa ba ne, har mutuwa, bayan sun mutu 'ya'yansu suka gaje su. Amma yau ina suke? Ina 'ya'yansu suke? Ina Zulkarnain, wanda Allah cewa yayi inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa. Mun bashi dama, kuma kowane abu sai da muka bashi sababi na alheri na samun wannan abu. Ma'ana a duniya an bashi kowane irin taskiri. Ina Zulkarnain yake? Ina al-Iskandarul Makduni yake? Ina Saifu bunu Ziyazini yake? Ina Fir'auna yake? Ina Namarudu yake? Ina kafiran farko suke? To 'yan siyasan da suke gana mana azaba suna ganin suna da wata dama yau, gobe kuma ba su da wannan dama. Gobe ba su da wannan dama. Kuma na sha faɗa, na sha faɗa, shirin da zaka ga muna yi akan abin da ya shafi hidiman 'yan siyasa, muna yi ne saboda mutuncinmu na farko, muna yi ne saboda alhamdulillahi ba su da abin da za su bamu wanda Allah bai bamu ba. Wallahi, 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 rantsuwa guda uku, ni dai kyautan da shugaban ƙasa yake iya yi in an je gurinsa, wallahi na fi ƙarfinsa. Wallahi na fi ƙarfinsa. Kyautan da yake yi ma irin malamai, ba wai kyautan da yake yi wa manya ba, irin kyautan da suke yi na wulakanci wa malamai, wallahi na fi ƙarfinsa. Idan kaga an yi magana ana shiru-shiru, ba wai wani abu ake bamu ake danna harshen mu ba, ba kuma wai bamu da bakin magana ba ne, ba kuma idan mun yi magana wa mutane ba za su ji maganar mu ba ne. Muna yin shiru ne saboda mutuncin mu, Kuma saboda shagaltuwa da abin da ya fi wannan muhimmanci. Amma kuma za mu yi magana, kuma mun san lokacin da za mu yi magana ba zai musu daɗi ba. Amma a yanzu wannan saƙo mai kan uwa da wabi ce, ta je kan kowa, ta shiga kunnen kowa. Amma akwai lokacin da in ya kai mu fara zanowa ɗaya bayan ɗaya, gwamna na sanata na za mu zano mu fara. Wallahi wallahi, mu faɗa wa mutane gaskiya, mu faɗa wa mutane gaskiya, mu faɗa wa mutane gaskiya. Saboda haka nasiha, nasiha ta Allah, ta manzan Allah, ku gyara, ku gyara, ku gyara. Yanzu ɗazu muna waya da wani yake ce gamna zai tafi, ko gamna ko sanata ko ɗan majalisa ko attajiri zai tafi Saudiya ya kama ɗaki, duk kwana ɗaya dala 20,000. Duk kwana ɗaya dala 20,000. Kun san nawa ne dala 20,000 kuwa? Duk kwana ɗaya sama da naira miliyan 35. Da aka samu gwamna ko ɗan siyasa zai tafi da kwamun jiki. Wai sai da sunan kun je bautan Allah, kuna zuwa Allah na la'antan kuna tsine muku. Kun zo da dukiyan haramu, kuna ce labbaik Allahumma labbaik, Allah yana ce la labbaika wala sa'adaika. Wallahi wannan saƙo ne ya isa zuwa ga kowa. Shirun da muke yi, muna yin shiru ne saboda tarbiyyar mu kenan. Ba a san mu ba a hayaniyan da ya shafi 'yan siyasa, ba a san mu ba. Kuma duk wanda ka gama da shi ba wata alfarman da yake mana. Idan da akwai ɗan siyasan da alaƙa na da shi yake min alfarma, to yau da na yi wannan maganan ya janye, ya janye, ya riƙe. Saboda idan da akwai masu ɗan kokonta kokonta masu ce malam ya ci ya zo yana magana, to ku ji a kunnenku, kuma na san maganar da ya isa zuwa gurinsu. Duk wanda yake ban wata tallafi don na yi wannan maganar ya janye. Magana ce ta Allah, magana ce ta Allah. Allah ya ƙara mana son manzan Allah. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a Najeriya. Ya ba mu lafiya da zaman lafiya a jihar Bauchi. Ya ba mu lafiya da zaman lafiya a duk ƙasashen musulmi. Abin da yake faruwa a Gaza, sama da shekara Isra'ila take ambaliyan wuta a zirin Gaza. Amerika take goya mata baya da sauran ƙasashen Turawa da munafukan ƙasashen Larabawa. Waɗannan ba ku faku ga barin idan Allah ba. Allah yana kallon ku, kuma Allah zai yi maganin ku. A tsakanin nan ma bayan tsagaita wuta, Isra'ila ta sake sake wuta wanda a rana ɗaya sai da aka kashe sama da, a fa cikin wannan satin a watan Ramadana suka ci gaba da kai hare-hare, sai da aka kashe a rana tsaye sama da yara da tsofaffi sama da mutum 200 a hari ɗaya. Kuma sun kashe mutum sama da 50,000 da wani abu a tsawon shekara ɗaya. Sun rushe ƙasan gaba ɗaya, sun mai da ita toka. To kuma Allah zai mai da ku toka. Alam nuhlikil awwalin summa nutbi'uhum al-akhirin kazalika naf'alu bil mujrimin wailun yawma idhin lil mukazzibin. Allah ya mana maganin su. Sai kuma addu'a. Akwai iyayenmu wanda su ne silan wannan alkhairi duka. Allah ya saka musu da alheri. Mahaifina Malam Abubakar, Allah ya gafarta masa. Mahaifina malami ne, amma kuma wato yau da gobe da kuma irin tarbiyyar da aka musu sai ya zamanto mai sana'a. Sana'an ɗinki yake yi mahaifina. Kuma ya zo a cikin sana'an ɗinkin ya sake buɗe gurin da ake ɗan sayar da hatsi aune-aune saboda abin da za a na ci a gida. Kuma a gurin yana kan keken ɗinkinsa ake zuwa a buɗe littafi ana karanta littafi yana karantarwa. Kuma a ƙofar shagonsa akwai masallaci yana sallah. Mu wannan shine tarbiyyarmu. Allah ya gafarta masa. Allah ya kai haske kabarinsa. Da mahaifinsa Ahmad da Shehu Ibrahim Mushaddidu kakanmu, duk Allah ya musu rahma. Haka mahaifiyata Fadima, Allah ya mata albarka. Dan uwana Malam Ibrahim Zafi, Allah ya masa albarka. Wa fatan lahu igna'u kahlin mashhadin wa hijal mashikati fil hadasati amradi. Allah ya masa albarka. Allah ya ƙara masa kusanci da manzon Allah. Allah ya ba mu albarkacin su. Allah ya sa ƙarshen mu ta yi kyau irin nasu. Albarkan manzon Allah. Sauran manya-manyan malamanmu wanda muka yi karatu a gaban su, Malam Aminu na anguwan Makafi, Malam Cindo, Allah ya masa rahama, Malam yayan makaranta, Malam baban gida, da sauran malaman da suka karantar da mu, har su Dr. Kabiru Ali Tsaba duk sun karantar da mu. Su akwai ɗaiɗai kuma wasu ma ba a garin nan ba, duka mu alhamdulillah rabbi, Allah ya gafa, Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi. Sannan shehunanmu Allah ya saka musu da alheri. Manya-manyan shehunanmu wanda suka gabata, Sheikh Aminu Amirul Auliyai, Sheikh Bara'u na bakin kura, Sheikh Malam na Ta'ala, Sheikh Ali Safi, Sheikh Muhammadu Bajoga, da sauran manya-manyan shehunan duk Allah ya ƙara musu kusanci da albarka, ya ƙara musu kusanci da manzan Allah, ya ba mu madadinsu da albarkansu. Shugabanmu, jagoranmu, allan rantsuwanmu, maulanmu, Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi, Maulana Shehi, Allah ya ƙara maka lafiya. Maulana Shehi, Allah ya ƙara maka yarda. Allah ya ƙara maka damana da taskiri. Lamunin da Allah ya maka, Allah ya gadar cikin ‘ya'yanka, ya gadar cikin almajiranka, maƙiyanka kam Allah ya basu su ta tagumi. Albarkan manzan Allah. Shehi, wala'inmu da kai da wafa'inmu da kai wallahi har gaban manzan Allah, har gaban manzan Allah. Allah ya ƙara wa shehu karama. Waɗanda suke da alkhairi, kun ga yadda muka assasa wannan masallaci namu, akwai ɗan uwa Malam Bashir, mahaifinsa ya rasu, wanda ainihin cire ƙasan masallacin nan su ne suka yi alheri wajen samar da ƙasan da za a gina masallacin nan. Kuma duk wanda zai yi sallah a masallacin nan yana da ladansu, suna da ladansa. Wanda zai yi wazifa, to Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya saka mu kowa da alheri, Allah ya biya. Kuma akwai abubuwa da dama wanda ban samu na faɗa ba, amma lokaci yayi. Kuma akwai wanda ya dace na ambace su amma ban ambace su ba. To ina neman afuwa na takaitawa da gazawa, a yafe min abin da na takaita na gaza ban ambata ba. Ga alaran mu nan Algoni, gwani ɗan baiwa ne fa, gwani ma'abocin Ƙur'ani ne. Allah ya haɗa ni da mutane da yawa, amma shi yana da wani albarka na musamman, saboda ko da yaushe da Ƙur'ani nake ganin sa, har kishi nake ya fito ya a yi tarawihi, a yi tafsiri, kuma ya fito ya yi tahajjudi. Muna ta burgima muna bacci. Allah ya saka ma da alheri, Allah ya gafarta wa magabata, malamanka Allah ya ji kansu, mahaifi Allah ya ƙara masa lafiya. Ga wan mahaifinsa ma muna tare da shi, ko ɗan uwan mahaifinsa muna tare da shi, Alhaji, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya saka musu da alheri. Duka Allah ya haɗa mu a gaban manzon Allah. A taƙaice za mu tsaya a nan, za mu koma a wannan gurin da akwai manya-manyan baƙi. Wanda ya riga kowa zuwa shine Al-Khalifatul Am. Mukan masa kirari da Al-Khalifatu la yukhalafu, wa man khalafa al-khalifata qutila shankan. To saboda haka muna tare da khalifa wannan, wato in zan faɗa muku waye khalifa, wallahi sai kun yi kuka. Khalifa, ga khalifa, ga Dr. Mujtaba, tare muka yi hajji da khalifa bana. Wallahi khalifa wato da gaske ne waliyai sirrinsu yana naso a jikin 'ya'yayensu. Ni dai kun gani matashi ne, bai shi da ƙaramin ɗansa ba, wallahi ya fi ni ƙarfi. Masallaci kamsu salawati ɗin nan a harami baya wuce shi. Mun tafi mun je mun taso daga Arfa. Dakta ya tuna da kadiyar. Mun taso daga Muzdalifa, wato mun baro Arfa mun zo Muzdalifa. A Muzdalifa akwai 'yan bargonmu da kayayyakinmu. Khalifa ya kwashe kayayyakinsa, dakta ma ya kwashe kayayyakinsa. Aka ce a wannan tafiyan fa ba a ɗaukan kaya ma wani, kaya kamar zunubi ne, kowa kayansa yake ɗauka. Dakta Muce ba sai ce to ni dai ba zan rabu da wannan bai ɓoɓɓoye wasu abubuwa.
Na ce ajiye yake ajiyewa. Khalifa ma ya ɗibo wasu kayayyakinsa. Ai muna cikin tafiya, ban san lokacin da dakta ya fakaice ni daga ya jefar da Allah ya maimaita mana. Da Malam Tahir Suleiman Kurfa, Allah ya saka musa. Khalifa ko da muka taso daga Muzdalifa muka je Jamra, daga Jamra muka taho Makka, daga Makka Khalifa shi cewa yake yi direct ma mu je mu yi tawaful wada'i. Mu duk mun galabaita, amma shi bai galabaita ba. Allah ya kara masa lafiya. To za mu fara ba mu khalifa gwani. To gwani zai karanta mana ayan Qur'ani, to aya biyu ko zuwa uku.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفي على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق، إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Allahu akbar. Allah ya saka da alheri. Allah ya kai haske ga iyaye. Za mu nemi khalifa ya yi mana addu'a, ya sa mana albarka. Saboda haka gwani za ka koma gun khalifa ne. Yanzu duk bakon da aka kira zai zo ya zauna a wannan kujera ne da take kusa. Yawa, gyara kujera.
Kamar hoto ko? Hoto amma Yawa.
Dan yi baya da shi kaɗan sai ya zauna. Yawa.
Eh? To ko za ka sa an. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير البرية سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. نشكر الله تبارك وتعالى على نعمته علينا. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan lokaci, kamar yadda malam ya faɗa yake cewa.